Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Ya zo ne don ya ciyar da ƙasa gaba, a samu aikin yi, tattalin arzikin Najeriya ya farfaɗo.
Yanzu daga hawansa da abin da aka samu, sai ya zo ya nuna wa mutanen jihar Kano cewa da gaske ci gaban al'ummar jihar Kano yake yi.
Amma muna da aya tambaya. Mun kafa kwamitin bincike a bibiya a gani da yaya wa'yansu sunayen suka shigo cikin.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasai ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A ci gaba da ƙoƙari da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke na ƙoƙarin ya haɗa waɗanda za su taimaka masa a cikin gwamnatin tasa. Wani tsari da ake ganin Tinubun ya bujiro da shi shine na ƙoƙarin tafiya da waɗanda suka yi hamayya da shi domin dai su zo a yi tafiya ɗaya a gina Najeriya. A yau ma dai wasu rahotanni sun tabbatar da cewa Tinubun ya yi ganawa da tsohon kakakin jam'iyyar PDP Olisa Metuh kan wasu batutuwa. Ko da dai har ya zuwa yanzu rahotannin ba su bayyana akan menene aka tattauna da shi ba. A baya an ga irin waɗannan tattaunawa da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ganawa aka ce ta shafe awanni 4 da aka ce sun tattauna batutuwa na siyasa. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wani rikici ke ƙoƙarin ɓallewa a jam'iyyar APC, musamman ma da shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu ke wasu kalamai na nuna rashin amincewar jam'iyyar kan matakin da majalisar dokoki da kuma majalisar dattawa suka ɗauka na ci gaba da fitar da shugabannin da za su jagorance su. A baya dai an ga yadda shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC suka haɗe guri guda tare da amincewa da fitar da wasu sunaye da suka aminta su ne za su jagoranci majalisar. Godswill Akpabio da mataimakinsa Sanata Barau a matsayin waɗanda za su jagoranci majalisar dattawa, sai kuma Tajuddin Abbas da Benjamin Kalu a matsayin shugabannin majalisar wakilai. Da alama dai a iya cewa majalisun sun taka birki ga jam'iyya, sun je sun yi gaban kansu na fitar da sauran shugabanni da suka hada da shugaban masu rinjaye da bulaliyan majalisa da ma sauran wasu mukamai da rahotanni suka tabbatar da cewa majalisun yanzu haka gaban kansu suke. Shin jam'iyya za ta amince da wancan shugabancin ko kuwa? A zahiri dai majalisa zaman kanta take, jam'iyya ma zaman kanta take. A duk lokacin da aka samu fahimtar juna akan fidda shugabanci guda ɗaya da murya ɗaya. To sai dai idan an ja akan ji ai demokaradiyya. A gefe guda kuma ga 'yan hamayya na zuba ido, su ma suna ƙoƙarin sai sun wabci nasu. To sai dai gabanin nan tuni 'yan jam'iyyar APC irin su Awwalu Bala Makwarari a nan Kano ke cewa su dai sun gamsu da tsarin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, musamman ma wajen ganin ƙoƙarin gwamnatin da suke yi na tafiyarta tare da haɗin kai da majalisun dokokin ƙasar nan domin jiyar da Najeriya gaba.
Babu lokacin da 'yan ƙasa suke murna, suke marari, suke son barka irin wannan lokacin na shugaban ƙasa mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma majalisun nan guda biyu, musamman majalisar dattawa a ƙarƙashin Godswill Akpabio da kuma Distinguished Sanata Barau Jibrin, da kuma majalisar wakilai a ƙarƙashin shi Tajuddin Abbas da kuma shi Benjamin Kanu. To a wannan lokacin ja'in wannan majalisa ta goma shi ike nuna maka cewa sun ɗaura ɗamara wajen ciyar da Najeriya gaba, kuma a shirye suke idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo abin da zai ciyar da ƙasa gaba su sahale masa domin 'yan ƙasa su gani a ƙasa a fita daga wannan raɗaɗin da ake ciki. Musamman shi Bola Ahmed Tinubu dama ya gaya wa 'yan Najeriya cewa ya zo ne ba don ya samu kuɗi ba, ya zo ne don ya ciyar da ƙasa gaba, a samu aikin yi, tattalin arzikin Najeriya ya farfaɗo.
Tare da kuma watakila baiwa 'yan ƙasar kamar goro na zaɓarsa da suka yi shine na janye musu tallafin mai.
Wannan magana tallafin mai abu ne wanda ya daɗe yana ciwo 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya. Shi kuma da ya zo ya ga maimakon a dinga jalle kujalle bari i cire. Kuma ina tabbatar
Amma wasu na cewa fa kamar iya ta nan ne kawai talakan Najeriya yake dan samun ya dan sarara.
Ai yanzu gwamnoni, duk gwamnan da ka sani shugaban ƙasa zai ba shi dama a jiharsa ya yi wa mutane aiki, domin wannan kuɗin shi za a tura gwamnoni. Ƙudurinsa mai kyau ne, kuma musamman ita majalisa. Kaga dai Sanata Barau Jibrin kowa ya san shi wajen tausayi da taimako da son ci gaban al'umma. Shi isa muke wa Sanata Barau Jibrin fatan alheri, kuma gobe baka san me Barau zai zama ba. Kuma za mu yi amfani da wannan dama mu gode wa jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin, shine Adamu Abdullahi Karkasara, yanda ya tsaya ya riƙe amanar Barau Jibrin.
Jibrin ya riƙe amanar 'yan midiya, muna fatan ya ci gaba domin mutum ne mai son ci gaban al'umma, mai haƙuri, mai kawaici. Kar ka sara, na san ka tun a baya kana da jajircewa wajen ci gaban al'umma. To muna fatan ka jajirce ka ci gaba da wannan, kuma mune wa ƙasa da jiha addu'a, kuma mune wa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da Distinguished Sanata Barau Jibrin addu'a, kuma muna fatan insha Allahu ja'in zaka ga Najeriya za ta fi inda take a baya, domin shugaba Muhammadu Buhari an ba shi dama ya yi ya abin da zai ya tafi, amma yanzu Tinubu ya zo da 'yan majalisun nan, za a haɗa kai a ciyar da ƙasa da Najeriya gaba, matasa za su samu aikin yi da yadda Allah.
Awalu Bala Makwarari kenan na jam'iyyar APC. Mu dawo nan jihar Kano, da nan ma dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama na farko da majalisar zartarwa domin fara gudanar da ayyukan da aka zaɓe shi. To sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabiru a jawabinsa a wannan rana bayan sallama da yawa mambobin majalisar tare da tabbatar musu da cewa za a aiki ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Komai dai za a yi shi a sarari. A wani kalamai na zaburarwa, gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya ce yana zaburar da kwamishinoninsa da su sani cewa duk wanda bai aiki na gari ba cikin watanni 6, to za a sake komawa tebur domin ɗora shi a sikeli. Idan ya yi abin kirki ya zamanto abokin tafiya, in ko bai abin kirki ba to komai na iya biyo baya.
So that we will be monitoring performances of each and every commissioner. Where we are satisfied with your performance, we will encourage you, we will give you all the necessary support. Where we are not satisfied, be rest assured that you will not escape our hammer. If you are not performing, you are not performing, and honestly speaking, we'll boot you out.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan mai kalaman zaburarwa ga kwamishinoninsa domin ayyukan ci gaba a jihar Kano, wanda kuma tuni sauran 'yan jam'iyyar NNPP irin su Sabi'u Dalhatu Mai Igiya ya shigo wannan fili yana godiya ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa ɗora ƙwarya a gurbin ta da yayi wajen naɗa Yusuf Ogamboye mai ba da shawara akan harkar wasanni da kuma matasa.
Ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon barka da sallah ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya. Sannan ina amfani da wannan dama ina yin godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam da kuma SSG Dr. Baffa Bichi da kuma Chairman Party kuma kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa da kuma shugaban fadan ma'aikata Shehu Wadasa Gagi, sakamakon abin arziki da aka yi wa mutanen jihar Kano. Don wannan abu ba iya matasan jihar Kano aka yi ma ba, ɗaukakin al'ummar jihar Kano baki ɗaya aka yi ma. Na miƙa wa ambasada Yusuf Bello Ogan Boye, mai bawa gwamna shawara akan harkokin matasa. Ubangiji Allah ya riko da hannun shi, Allah ya taya shi riko, Allah ya riko da hannun shi, Allah kuma Ubangiji ya bashi ikon sauƙi wannan nauyi da gwamna ya ɗora mishi. Ina taya mai girma jagora ambasada Yusuf Bello Ogan Boye murna na wannan rabauta da wannan kujera. Ubangiji Allah ya bashi ikon yin abin da ya kamata, Allah ya bashi ikon sauke nauyin matasan jihar Kano.
Sabiu Dalhatu Mai Igiya kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Alhaji Baba a Yako ya shigo ne wannan fili, musamman ma da ya ce ya gamsu da naɗin da aka yi na sabon shugaban hukumar nan ta Karota, wato Honorable Faisal Mahmud, naɗin da ya ce gwamnan ya aje ƙwarya a gurbinta.
A madadin 'yan kasuwa, madadin matasan 'yan kasuwa, madadin dattijan 'yan kasuwa, muna mika godiyanmu ga mai girma zababben Gwamna Abba Kabiru Yusuf na zaɓar Injiniya Faisal Mahmud a matsayin shugaban Karota. Wallahi ni abun ya yi mun farin ciki, mun ji daɗin wannan abu. Na farko, Malam Adamu, kaga gashi kamili ne, gashi kuma akwai siffa addini a tattare da shi, akwai siffar kamala da mutunci a tattare da shi. Saɓanin wanda aka yi a baya, wanda kowa ya sani yadda baya sassautawa, ba mu ji daɗin al'amuransa ba.
Amma ta ina kake gani ita wannan hukumar ta Karota, musamman shi zuwan wannan sabon shugaba, zai taimaki harkokin kasuwancin ku, duba da a baya kun daɗe kuna koke-koke?
Ai akwai hanyoyi da yawa. Fatanmu ya haɗa kai da shugabannin 'yan kasuwa, musamman kasuwar Kwari, Singa, kasuwar Rimi, kasuwar Abubakar Market. So hakan zai ba mu damar idan ya zaɓo wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa ya zauna da su, to in Allah da za a samu sauƙin abubuwan da muke fuskanta tsakaninmu da 'yan Karota na rashin shigowar baƙi. Ni a yanzu haka na fara yawa baƙi na albishir cewar lalle lalle duk kowa ya tattago ya riga shigowa tsakiyar kasuwa ba tare da ya tsaya a gefen gari ba, saboda wannan shugaban Karotar da aka samu shugaba ne adali, shugaba ne da ya san haƙƙin mutane, wanda lalle lalle insha Allah ta'ala za a samu ci gaba da sauƙin abubuwa a harkar tafiyar Karota.
Amma idan ka faɗa haka, wani zai kalla kamar so kake a ƙyale ku kawai a zauna kara zube babu doka da oda kenan?
A'a, ina, ba haka muke buƙata ba. Daman matsalar da Karota ta riga fuskanta, su iya su isu suke ma'amalar su, ba su jawo wasu daga cikin 'yan kasuwa ba. Amma misali yanzu wannan shugaban da muke sa rai in Allah da za a samu sauƙin abubuwa, ya ɗauko wakilai daga cikin kasuwanni ko da biyu uku ne, ya riga zama da su, a riga tattauna matsalolin 'yan kasuwa da matsalolin da muke fuskanta tsakaninmu da Karota. Yanzu misali manyan motoci da yawa daga cikin Lagos zaka ga idan an ce ga kayan Kano, wallahi kin karɓa suke, Mala Adamu, sabida matsin da 'yan Karota suke musu. Ka je wai idan ba fitila da akwai tara, akwai wasu abubuwa, wasu bisan me dokokin Kano ba, amma da zarar sun shigo nan da nan zaka ga an zo Karota ta kama su.
Alhaji Baba Ayako kenan daga jam'iyyar NNPP. Fitarsa ke da wuya sai ga Ismaila Murtala Zawa'i shi ma ya shigo yana godiya ga gwamnan Kano bisa naɗi da na MD a hukumar samar da ruwan sha. Naɗin da ya ce gwamnan ya aje ƙwarya a gurbinta.
Muke godiya ga Allah bisa yadda izo ice jihar Kano, yadda ake cikin matsalar maiwacin rashin ruwa a jihar Kano, ya ɗauko nagartaccen MD wanda isan aiki har ya kai matsayin manajan darakta a hukumar bada ruwan sha ta jihar Kano, wanda Garba Ahmad Bichi yayi aiki da Abba, yayi aiki da Kwankwaso a harkar gidan ruwa. Wannan bawan Allah da injiniya Abba Kabiru su ya ɗauko shi isa shi wannan tsari, da tsohon MD da Ganduje da dukkanin su, yau gashi Allah ya kawo da su kuma ya kashi a matsayin MD, kuma ya tsaya kakarka. Duk mutumin da ya fara shan ruwa a yanzu, wanda flashin ma ake na ruwan ba a fara komai ba, ya san ruwan Kano ya canza, domin ya zo ya tarar da jihar Kano babu alim, babu injina, babu magani, duk wani abu sun yi gwanjansa, injin generator sun siyar, pipe pipe sun siyar, duk wani abu. Garba Ƙofar Wambai wajibi ne mu yi magaji, sai an tura takarda an kira Garba Ƙofar Wambai, an kira duk wanda suke da hannu akan lalata ruwan shan jihar Kano. Muna godiya ga Allah da mai girma gwamna ya naɗa Ali Haruna Makoda a matsayin kwamishinan ruwa. Ga Garba Ahmad Bichi, ga Ali Makoda, za su yi aiki, mutane ne masu ilimi, masu tsoron Allah, domin Garba Ahmad Bichi basarake ne, dakaci ne na garin Bichi. Mai girma gwamna, Allah ya saka masa alheri.
Amma wai aiki kuka zo yi ko kuma bincike, tunda kun ce za ku bincika abubuwa?
Yanzu kai Ja'in shekara sama da 30 ka san Ja'in ana rashin ruwa, yanzu fa ruwa ake kawa kamar tabo, amma zuwan Garba Ahmad Bichi yau gashi ruwa gare gare kamar ruwan faro. Yau gashi zuwan Ali Haruna Makoda, Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Ali Makoda mai amana ne, yayi chairman bai ci amana ba, yayi commissioner environment bai ci amana ba, yayi advisor bai ci amana ba, ya riƙe chief of staff bai ci amana ba. Yau gashi a commissioner ruwa da kansa mai girma MD ke cewa an haɗa shi da commissioner ɗan albarka, ɗan kirki, mai amana, mai gaskiya, wanda za su haɗu su yi aiki Kano ta samu ruwan sha.
Akwai wasu wuraren da ake ganin kamar shekara da shekaru ba su da ruwa, ta yaya wannan ɓangaren za a iya cewa?
Na rantse ma da girman Allah ka ba mu shekara 2 daga nan har muke be, har Kurna, har Rijiyar Lemo, har Yankaba, har Gunduwawa, babu inda ruwan famfo ba zai je ba in dai Garba Ahmad Bichi yana nan a matsayin MD. Su kuma waɗannan mutanen ga mu ga su, mai huyi magaji zai kamo Garba Kofan Bai, ka je ka buɗe gidan ruwa, wannan gidan ruwan da ka buɗe, na rantse da girman Allah sai mun je mun yi bincike a ina ka samu kuɗin, wa i baka kuɗin, a ina ka gina. Wajibi ne mu ceci jihar Kano. Garba Ƙofar Wambai, abin da kai wa jihar Kano, in Allah yadda mai girma Garba Ahmad Bichi zai kwato mu daga halin da muka faɗa, da shi da Alharu Makoda, gwani ɗan gwanaye a harkar aiki da harkar mulki da harkar amana.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan na Kwankwasiya. Yanzu kuma bari shirin na mai leƙa yankin Kano ta Kudu, da nan ma muka ji Haruna ɗan baban nan Kibiya, wanda shi ma ya shigo yana godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa yadda kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan yanki.
Yi godiya ta musamman dangane da irin alkhairan da wannan gwamnatin NNPP take gudanarwa sama da ƙasa, ba don wani abu ba saboda irin alkhairin da Kabiru Alhassan Rurum ya kawo mana ƙananan hukumomin Kibiyar Rano Bunkure na kaɓakin arziki da ya ajiye ya bawa elders na ƙananan hukumomin Kibiyar Rano Bunkure. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kwalliya ta biya. Don haka muke so muke sake jajircewa akan Honorable Kabiru Alhassan Rurum, domin wakili ne na gari, wakili ne mai taimakon talakawansa, wakili ne mai jin kan talakawansa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Duk lokacin da wata buƙata ta taso, ko a ƙaramar sallah, ko a babbar sallah, ko a ibada, ko da duk abin da ya taso na a taimaki talakawa, ina ƙoƙarin ya jika musu makwarwarsu, domin wannan irin alkhairi da isaukar. To alhamdulillah, sako ya zo ya ba da gudunmawa, ya taimaki yan jam'iyya sun yi sallah lafiya elders. Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake yabawa gwamna Your Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, gwamna mai sanin ya kamata, gwamna mai dawo da mutane alkhairansu. Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi da alkhairi, da shi kansa deputy gwamna Comrade Amina Abdulsalamu. Da kuma ina wannan nake so in mika godiya ta ta musamman da jagororinmu wanda suke Kibiyar Rano Bunkure, musamman jagoranmu Alhaji Ibrahim Malami Rano, dan majalisar Rano, da jagoranmu na karamar hukumar Kibiya Alhaji Garba Fammar Dambu Dambu mai hawa da yawa, da kuma Abisu na Bunkure. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran.
Wayanda suke ba da gudunmawa a jam'iyyar nan da sabon kwamishinan mu Adamu Aliyu Bacha, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi da wannan gwariya da aka ajiye a gurbinta, da wannan muke yaba wannan mutane da suke jajirtattu a wannan karamar hukuma ta.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Har yanzu dai muna yankin ta Kano ta Kudu a dai ƙaramar hukumar ta Kibiya da shi ma Salisu Ado Kwado da muka jiyo shi na yaba wa Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila tare da ƙalubalantar masu ganin baikensa a wannan yanki.
To mu da muke da rsaccen sanata, to wannan sanata duk jihar Kano babu shi, kai ba ma jihar Kano ba, duk ranka kamar Najeriya ba a yi sanata kamar Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Mutumin da muke a majalisa yake faɗa ƙudurinsa a majalisa, yaushe aka shiga majalisar? Wannan zama na biyu kenan da aka majalisar, amma ya fara tura meshin Abdulrahman Kawu Sumaila. Mu ba babu abin da 'yan Kano ta Kudu za mu sai ma sai dai san barka Ubangiji yanda kake wa 'yan jam'iyya da kuma sauran mutane, sai kai ba ruwanka baka ware 'yan jam'iyya ba, ko dan wace jam'iyya taimakon sa kake. Mutumin da zai nema mutum aiki ya bashi aikin yi izan to me zaka ce da sanata Abdulrahman Kawu Sumaila? Mai girma da Kawu Sumaila, Ubangiji Allah ya ji kan magabata. Mu fa wannan daɗi mun ji daɗi a kuma mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, mu fa 'yan Kano ta Kudu musamman ma ƙaramar hukumar Kibiya sun ce ai maka fatan alkhairi, tunda ka ɗauki ma'aikata a ƙaramar hukumar Kibiya, ka ba mu ruwan sha, ka ba mu wutar lantarki. Mai girma wannan Abdulrahman Kawu Sumaila, Ubangiji Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa liyafa ta ci gaba. Anan nake ƙara yaba mai girma Rahman Kabiru Alasarin. Kabiru Alasarin ai jagora ne. Yanzu wannan jagoran shekarar mu muna gwada shi a majalisa saboda taimakon 'yan jam'iyya da ke taimakon ɗan takarar tsan miyalo. Mai girma Turaki Rano, mu ba ka ci tuta a yankin na Kibiya da mun kula, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ai rep ɗin da ya kai kamar ka ba. Ka ba mu ruwan sha, ka ba mu wutar lantarki, ka taimaki 'yan mai kare tsan miyalo, sannan ka zo kai mana makarantu, kai mana islamiyu, ka zo ka ba mu kai mana taimakon masallaci. Mai girma Turaki Rano, mu ba wanda mu ce da kai sai dai san barka. Ka zo tsakanin ranar Kibiya da Bunkure, ka zo ka ɗebe ɗalibai, ka biya musu kuɗin jaraba neko duk mutum 300,000 ka ɗiba a yankin na Kibiya da Bunkure. Mai girma Turaki Rano, Ubangiji Allah ya ji kan magabata, Allah ya shi albarka, saboda mu kana tirtiri 'yan jam'iyya, mu ba ko iyaka tsaya Turaki Rano, ba mu da korafi a ƙaramar hukumar Kibiya ko Rano, ballantana Bunkure. Mai girma Turaki Rano, Ubangiji Allah ya ji kan magabata, yanda kake tiritiri 'yan jam'iyya, Ubangiji Allah ya ɗaga ka zuwa matakin nasarar gaba. So muke idan abu ma ya gama shekara 8, kai zaka mu Kano ta Kudu zamu rabauta takarar gwamna, mu kai zaka wakilce mu, tunda mun san tura guri mutum ai sai ya jajirtacce. To wannan ba jajirtacce ne, kowa ya sani, babbar da yaro. Mu a yankin na Kibiya da Bunkure ya san Turakin Rano. Wannan ko a majalisa ya buɗe ka kalli irin sai kalla ka ga akwai bambanci, ya san ilimin boko, ya san arabi. Mai girma Turakin Rano, mu haka muke so, mun ji daɗi a kuma kai ta tai har sau ba iyaka. Mu a yankin na Kibiya da Bunkure ba mu da ƙorafi, tunda mu korafi da muka koje ani ba mu da ƙorafi a yankin na Kibiya da Bunkure. Ai kamar dabta Abubakar Usman Yarima Kibiya ne, mutumin ne ya tiritiri da 'yan jam'iyya. Yanzu shi bai mai da ɗan Rano ko ya ware kiɗan Kibiya ba ko ya ware ɗan Bunkure ba, shi duk kowa nasa ne. Mai girma da Abubakar Yarima Kibiya, ai ka cire tuta, kana tiritiri da 'yan jam'iyya, ka nema 'yan jam'iyya ai hakkin su a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Mutum ne yake ga zai gyara masallaci, zai gyara burtsatse, zai ɗebi ɗan talaka da ɗan mai yalo ya je kai su asibiti a caji lafiyar ka abin da yake damun ka, ya biya musu jaraba jam, ya biya musu neko. Ai ka cire tuta, yasa muke wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da satan wakilai. To mai girma Abokai Yarima, mu ba ka cire tuta a yankin Kano ta Kudu ba ma a jihar Kano ba gaba ɗaya.
Salisu Ado Kwaɗe kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. Idan muka dawo jam'iyyar APC kuwa mai hamayya a nan jihar Kano, mun samu bakuncin ɗayar mai wuddadi ne mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda muka jiyo shi yana kira ga al'ummar Kano da su ci gaba da taya AA Zaura da addu'a domin samun babban rabo.
A madadin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muna kira da dukkanin limamai da malaman tsangayu da malaman makarantun Islamiyu da 'yan Islamiyya da majalisai gurin da ake ɗaukan karatuttuka da a sanya mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura cikin addu'o'inku domin Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi gagarumar rinjaye da nasara akan wannan harka ta shari'a da yake da ita a kotu ta neman nasarar wannan haƙƙi na wannan zaɓe da ya gabata a shekara ta 2023. Wannan ba wai AA Zaura ya tsaya akan wannan bane, a duba da ya tsaya ne akan cewar samun dama wajen ci gaba da hidimta makarantun Islamiyya, samun damar da za ta ba da dama da a ci gaba da hidimta makarantun tsangayu, a ci gaba da hidimta masallatan kamsu salawati, a ci gaba da hidimta masallatan juma'a, a ci gaba da hidimta ma al'umma wajen sanya transformer irin yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yayi, da sanya gine-gine don ganin ci gaban al'umma da ci gaban ilimi ta fannoni iri daban-daban, kamar yadda ya hidimta ma ilimi ta fanni daban-daban wanda al'umma jihar Kano shida ne. A tarihin siyasar jihar Kano ba a taɓa ɗan siyasar da ya samar da makabartu ga al'umma ba a daidai lokacin da ake kukan rashin su sai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana roƙo Da miƙa ƙoƙon barasa gare ku domin irin wannan hidimta ma al'umma da yake yi, kada a samu wani naƙasu da za ta zamanto cewar an samu wata dama da za a iya wannan abun, amma waɗanda suke jagorantar abun ba waɗanda suke da kishi ba ne waɗanda za su iya wannan al'amari.
A wai ana ganin tunda dai batu ne ake na kishin al'umma, wai da su je su haɗu mana domin ganin an ciyar da wato Kano ta Tsakiya gaba.
To ai kana kallon shi sanatan yanzu, kana kallon sa jiya na ji shi a rediyo, maimakon ma yayi wa Allah godiya ko wa al'umma godiya, maiwa da al'umma jihar Kano martani yake yi na cewa ya ma kasa gane wace irin mutane ne su. Kusan in ka kalli yanayin zaka ga daga dara ake maganar da maiwa da al'umma gatsali wajen nuna musu ma kamar basu ma san me suke ba ko basu san ma darajar kansu.
Yana ganin kamar yana ƙoƙarin kawo ci gaba kuma wasu na shirin daƙile shi.
To ai ba wanda baya son a kawo ci gaba a jihar Kano. Yanzu daga hawansa da abin da aka samu sai ya zo ya nuna wa mutanen jihar Kano cewa da gaske ci gaban al'ummar jihar Kano yake yi, sai a gani a ƙasa, amma ba wai a sako ka a rediyo kana ta ƙoƙarin maiwa da al'umma martani.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan na jam'iyyar APC. Muleka jihar Jigawa da nan ma siyasa ke ci gaba da motsawa. Da fara dai za mu fara da kalaman Alhaji Karamu Jahun da ke cewa ya zama wajibi ya yi godiya ga gwamnan jihar Jigawa bisa mika sunayen wasu kwamishinoni, ko da dai ya ce sun gano akwai kitso da kwarkwata.
Alhamdulillahi, mun zo mu gode wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi sakamakon fitowar kunshin kwamishinoninsa da ya yi muka gani, to mun gode, amma muna da aya tambaya. Mun kafa kwamitin bincike a bibiya a gani da yaya wa'insu sunayen suka shigo ciki domin ba mu zata ba, amma dai mun gode masa, mu Dutse ya mana adalci da ya bamu baban gida Umar Gantsa, ya bamu Injiniya Gamba Aujara, Injiniya Gamba Ismalan, sannan kuma ya bamu Musa Adamu Aliyu. To wa'annan akwai ma wani dan cama, ni ba riƙe sunan shi ba, amma dai akwai wani daga cama. Saboda haka mu yan Dutse ya mana adalci, amma a Jigawa akwai gurin da bai dace ba aka zuba kwamishinoni, musamman ma wata karamar local government, local kuri'a ta bata fi 10 wani abu ko 20 ba ta kai a 20,000, amma a ce kullum an zo naɗi a naɗa musu kwamishinoni guda biyu saboda ana tsoron su.
Misali wai kowa ya ji ana tafiya tare da shi, tunda dai gaba ɗaya al'ummar jihar Jigawa za a yi wa aiki.
To inda gunda za a fifita a Jigawa, inda gunda za a fifita ba za ka fifita fiye da karamar hukumar Jahun da Birnin Kudu da Dutse da Kiyawa ba. Su ne manya-manyan ƙuri'u suke cikin su, su suke kawo ƙuri'a da ake cin zaɓe.
Wani yanki kake magana akai cewa ba sa
Ina magana wata 'yar ƙuri'a da take zuwa wata local government, manyan 'yan siyasa guda biyu, kuma wayannan manyan 'yan siyasar tun da aka fara 99 ake mulkin demokaradiyya ba su sauka ba. Su yanzu a ƙasar su ba wayayyu, ba wani ɗan boko, ba wani sai riƙe wani mukami sai su su kaɗai. To mai girma gwamna, wallahi mun kafa kwamitin bincike, sai mun bincika. Ba muna challenging ɗinka ba ne, amma za mu bincika mu ji da yawan da mutanen suka shigo.
Kuna so ku ce za ku dunduno kura da fatar akuya?
Yauwa, ba ma so ne wani can yana ɓoye kuma ya sake zagayowa ya zo ya kawo mana yara za su ɗinka ɗaukan information suna kai masa. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Saboda haka mu kuma mun
Kamar yaya, kuna zargin akwai waɗanda aka turo su leƙen asiri?
Wallahi tallahi akwai ƴan leƙen asiri.
Kamar wa da wa?
Akwai cushe, akwai cushe. Ai tunda muka fara faɗa wata ran za ta kai ne mu zo mu yi. Da wannan kuma nake gode wa al'ummar Jigawa da mu mutanen karamar hukumar Jahun da aka ba mu Injiniya Gamba Ismalan a matsayin kwamishina. Allah ya sa mai girma gwamna ya amfani da aikinsa ya bashi gurin da ya dace, domin injiniya ne ya san aiki, kuma injiniya ne na al'umma, kuma mu mutanen Jigawa masu biyayya ne in dai an zo mana da tsari mai kyau.
Alhaji Karamu Jahun kenan daga jihar Jigawa, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.